Harshen Hausa. Da haka, kamar yadda malam ya faɗa, mafi yawan tafsir da ake yi ana yin shi ne zuwa harshen Hausa da kuma wasu wato harsuna kamar Fulatanci da Yarabanci da ma Ibo da sauransu. Da haka abin da wannan takarda ta ƙunsa, taken takardar shine muhimmancin naƙaltar harshen Hausa yayin gabatar da tafsiri. Akwai matuƙar muhimmanci ƙwarai, kamar yadda wato ƙungiya ta kasance tana tura malamai daga ƙasa zuwa lungu da saƙo na Najeriya. To akan iya ɗaukan malami daga wani yanki na Najeriya a kai shi wani yanki wanda asali ba yankinsu ba ne. Misali, a ɗauki malami daga jihar Kaduna a kai shi Sokoto, ko a ɗauko malami daga Sokoto a kai shi Kano, ko Zamfara a kawo shi Kaduna, ko a kai shi Abuja, ko wani abu makamancin haka. Wanda akwai bambancin harshen gudanarwa ko magana tsakanin Kano da Kaduna da Zamfara da Sokoto da sauransu. To a matsayin malami mai da'awa yana da muhimmanci ƙwarai, in dai kana so waɗanda kake isarwa saƙonka su fahimce ka, to sai ka yi amfani da irin harshen da suke fahimta. Sai ka yi magana kamar kai ɗin ɗan cikinsu ne. Wannan zai sa su saki jiki da kai, kuma su ji cewa namu ne yake magana, kuma su ji cewa saƙon nan mu ake gayawa. Da haka bari mu mai da hankali, bari mu ba da kunnenmu na wato na haƙiƙa mu saurari wannan saƙo. A tsarin nazarin harshen Hausa akwai kare-karen Hausa da ake faɗa, wanda ya bayyana lahajoji da suka bambanta tsakanin wato yankuna na Najeriya da wani sashe na Nijar. Kamar a Najeriya akwai wato ɓangare guda biyu da muke da shi, akwai ɓangaren yamma da kuma ɓangaren wato gabas. Ɓangaren yammaci shine sashen da ya ƙunshi wato wanda ya ƙunshi Kananci da Katsinanci da kuma wato gaba ɗaya kare-karen da muke da su a Najeriya su ne kamar haka: Kananci, Katsinanci, Dauranci, Zazzaganci, Sakkwatanci, Bausanci, Zamfaranci, Haɗejanci, Gumalanci, Kabanci da Gudiranci. Waɗannan duka lahajoji ne, kari ne da kowane ɗan yanki da muka faɗa a cikin nan ya san akwai wasu kalmomi da ake amfani da su a garinsu wanda ba a yi a wani garin. To idan an ɗauke ni daga Kano an kai ni Sokoto, zan yi tafsiri, zan yi amfani da kalmomin da muke amfani da su a Kano ne alhalin ina Sokoto? Kana ganin cewa Sakkwatawa za su fahimce ni 100%? Ba za su fahimce ni ba. Da haka akwai buƙatar in mai da hankali in naƙalci irin fasahar da Sakkwatawa suke amfani da ita wajen gabatar da maganganunsu, sai in yi musu amfani da irin wannan. Ko da kuwa zan yi amfani da daidaitacciyar Hausa wadda na saba, to amma zan ɗauko irin wadda suke amfani da ita a daidai wannan lokacin sai in faɗa, sai ya zama na faɗi kalma biyu. Ko da a ce wanda yake kallo na daga can wani gari ɗan Kano ne, zai ji cewa na faɗi yanda yake faɗa, zai fahimta. Wanda kuma suke kusa da ni Sakkwatawa ne, za su ji cewa na faɗa da yarensu, za su fahimci abin da nake faɗa. To a ɓangaren Nijar shi kuma akwai wato garuruwa ko kare-kare kamar haka: akwai Damagaranci, akwai Adaranci, akwai Gobiranci, akwai Arewaci, akwai Kurfayanci, wato Canganci da kuma Agadasanci. Kuma na tabbatar wannan ƙungiya mai albarka takan tura mutane har zuwa Nijar. To idan an aika ka zuwa Nijar, akwai buƙatar ka fahimci wane yanki aka kai ka a Nijar, sannan kai ƙoƙari ka fahimci irin lahajar da suke amfani da ita, sannan ne saƙonka zai fi isa yadda ya kamata. To wannan takarda wato ta ɗauki misali daga cikin wato kalmomin da kowane yanki yake amfani da su kamar yadda aka sani. Misali a Katsina, a maganar wato lahajar Katsina ba su da ra. Misali idan za a ce harshe, har, har, harshe, to su Katsinawa sai dai su ce me? Harshe, kaga la suke da ita.
Sannan idan za su faɗi hula, ba za su faɗi la guda ɗaya ba, sai sun ƙara wata la ɗin, sai su ce maka me? Hulla. To idan ka ce hula, zai iya yiwuwa wani ya fahimce ka baibai, amma ka ce masa hulla, kai tsaye zai fahimce ka. Misali, akwai kalmar bindi, akwai kalmar jela, kalmomi ne masu ma'ana iri ɗaya, amma a Katsina ana cewa bindi, a Kano ina ga da Kaduna da Bauchi ana cewa jela. To mu a Kano in ka ce bindi sai mu ji wani bambara kwai, amma a Katsina in ka ce musu kuma jela, su ma sai su ji bambara kwai. To me zai hana ka yi amfani da irin kalmar da Katsina ke amfani da ita idan a Katsina aka kai ka? Kamar misali Malam Musa, Allah ya saka masa da alkhairi, a Katsina kake, ina ga da Dr. Salim, kaga sai ku ari irin kalmomin da suke amfani da su. Sannan a misali na gaba, a Sakkwatanci akwai kalmomi kamar haka. Sukan yi amfani da saisuwa. Saisuwa yana nufin me? Sayarwa. Sannan shammata yana nufin ka zambaci mutum. Sannan shiyya yana nufin me? Guri. Haka irin su wargi, haka irin su takka, haka irin su ragga, haka irin su misali. Yanzu wanda yake Bakano a nan, in an yi Basakkwace ya ce masa toka, ba zai gane ba. Na ya sha toka. To Dr. Magaji ya ce ya sha toka. To kaga a Sakkwatanci toka sabulu kenan. Haka ne Sakkwata? To in ka ce wa yaro je ka Bakano, ka same shi ka ce mai je ka ka siyo min toka ko je ka samo min toka, murhu zai je ya ɗebo maka toka ya kawo maka. Amma kai sabulu kake nufi. To ni Bakano ne, an kai ni Sakkwato, ina so in faɗa musu saƙo da ya ƙunshe da kalmar toka, sabulu, ba zai yi in ce musu sabulu ba. Dole in ce musu toka. Ko da zan faɗi sabulu, amma sai na raɓa kalmar toka domin su fahimta. Akwai kalmar dakari. Kalmar dakari, kamar yadda na tattauna da wasu daga cikin wato masana a garin Sokoto, kalmar dakare tana nufin me a Sakkwatanci? Kamar zagi ne. Amma mu kaga a Hausar Kano ka ce dakare, kamar soja, kamar mayaƙi. To kaga mu mun faɗe ta da kyakkyawar ma'ana, amma a Sakkwatanci in ka faɗe ta kuma za ta iya baka wata ma'ana daban. Da haka akwai buƙatar ka fahimci wannan saƙo. To, a wannan takarda yayin gabatar da ita, na gabatar da bincike daga wato tafsiran da malamai ke gabatarwa. Na ɗauki misali da wato jiha guda ɗaya saboda ƙarancin lokaci, ita ce jihar Sokoto. Bayan na bibiya, na ga cewa wannan ƙungiya mai albarka takan tura malamai zuwa jihar Sokoto, kuma malaman nan asalin su galibi ba Sokotawa ba ne. Misali, Allah ya taimaki babban sakatare Malam Kabiru, an tura shi Sokoto kuma sukan daɗe shekara 3. An tura tsohon shugaban hukumar NAHCON, mai girma Profesa Sale Pakistan, wanda daga baya bayan nan shine aka tura mai girma darakta na Samina, yana shi yayi shekara 2, yanzu ya shekara ta 3. Kuma duk tafsiran nan ina bibiyar su, ina kuma tsamo yadda kowane malami yake gabatar da tafsirinsa. To babban abin da zai baka sha'awa, kusan malami na ƙarshe shine darakta Samina, na ga ya mayar da hankali ƙwarai da gaske wajen fayyace wannan abu da wannan takarda take magana a kai, wanda Sakkwatawa za su ba da shaida akan haka. A duk tafsiran da ya gabatar, Savannah Bank da ina ga bakin kasuwa ɗayan Unguwar Rogo, kowanne idan ya zo kalma wadda take buƙatar a faɗawa al'umma su fahimta kuma Sakkwatawa ne a gaban shi, to zai faɗe ta da Hausa, sannan kuma zai faɗe ta da Sakkwatanci. To, dama yana sane na faɗa. Ku yi haƙuri, ba ina nufin ku ba Hausawa ba ne. Saboda haka akwai misalai da na gabatar a cikin wannan takarda da suka danganci wannan. Akwai guraren da malam ya gabatar a tafsirin shekarar ta gabata, yana bayani akan wato guri ko yanki, sai wato ya faɗi gurin sannan kuma ya ce shiyya, nan take suka fahimta. Sannan yana bayani akan wato haƙa, A samu magirbi ko fatanya a haƙa rami, sai ya ce gina. Saboda haka duk Sakkwatawa suka ga in na faɗa ba daidai ba ku gyara. Sannan ya zo bayanin wato mushe. Mushe kamar dabba ta mutu, ya ake kiran shi da Sakkwatanci? Binga, ina ga ko binga. To haka ya faɗa. Ma'ana ina so isar da cewa a na mushe.
Ci gaba, ci gaba.
Eh, to sai ya faɗa da Sakkwatanci yanda za su fahimta. Ma'ana almuhim dai malam ya yi amfani da salo na isar da saƙo tare da cewa shi ba Basakkwace ba ne, shi Bakano ne, amma sai suke ji kamar cewa malam Basakkwace. Kuma na yi interview da Sakkwata waɗanda suka halarci tafsirin malam kusan na shekaru 2 da ya yi a can, suke ce min yadda suke ji in malam yana gabatar da tafsiri, ji suke kamar ɗan gida ne. Na ce to ya aka yi malam ya koyi waɗannan kalmomi da yake isa muku da saƙo? Suka ce to a hanya idan mun ɗauke shi za mu kai shi gida, to a nan yake tambayar mu. Ya yi nazari akan darasin da zai yi yau yana ƙunshe da kalmomi kaza da kaza. Me kuke cewa kaza? Me kuke kiran kaza? Me kuke kiran kaza? Sai ya ɗauka. Idan ya je darasi sai ya amfani da waɗannan kalmomi, sai ya isar musu da wannan saƙo nan take sai su fahimta. To haka kowane malami da wannan ƙungiya za ta yi posting zuwa kowane yanki, ya yi ƙoƙari ya fahimci lahajar da wannan yanki suke amfani da shi, shi ma ya yi amfani da wannan domin saƙonsa ya isa inda ake so ya isa. Allah ya saka wannan ƙungiya da alkhairi, jagoranci Allah ya ƙara riƙo da hannu, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi Malam Shu'aibu Uba Idris a bisa wannan ƙoƙari da yayi na bayani akan ƙoƙarin kulawa da harshen Hausa wajen gabatar da tafsiri. Abin da zan ƙara a kai shine yanzu lokacin social media ne, idan kana tafsiri a Jos, to masu kallon ka da sauraron ka a Jos wataƙila ba su fi mutum 1,000 zuwa 5 ba. A duniya kuma sama da mutum miliyan ma wani suna bibiyan ka. Ya haka ba zai yiwu a kallafa wa kowane mai tafsiri sai ya taƙaice tafsirinsa da iya Hausar wajen ba. Amma wataƙila abin da za mu ɗan iya fuskantar da magana shine akwai kalmomin da a wani wajen idan aka faɗe su mafiya yawan mutane ba lallai su gane ba saboda yanayi na furci. To in aka ji haka a rai, to bai kamata a ce primary listeners, wato masu sauraron ka nan take, ka bar su su fahimta maka waɗanda suke nesa. Misali, ina tunawa a misalin tafsirin Sokoto, ni ma ana kwafsawa da yawa, kuma 'yan Sokoton suna yin dariya, muna yin raha da su a filin tafsiri ma. Na ce ido, Allah ya ji kan baba mai idigami, yana nan ba dan ya mutu ba, ya ce kai uba ijiya aka ce. Kuma abin da yasa ya faɗi haka saboda zai yi wani ƙarami ne, yaro ne bai yi tafiye-tafiye ba, ba lallai ya gane cewa ijiya ɗin ake nufi. Ina magana akan bishiya, ya ce kai ba fa bishiya aka cewa ba, icce icce aka cewa. Na ce to ai mu da icce da bishiya duk ɗaya ne. Ka ce in ka ce fura, ce kai wannan ka kanu dawo na kani ko hura. To kaga a nan sai a fahimtar da kai. To duk kalmar da kake tunanin ba lallai ne a gane ta ba, to ya kamata a matsayinka na waye, ita wayewa shine yin abin da ya kamata a inda ya kamata. Ba wai iya wani yare ne ko wata shiga ce ko tara wani abu, a'a, duk abin da ya kamata ka yi shi a wurin da ya kamata kuma yadda ya kamata. Duk wanda ka ga yana haka to wayayye. Sannan sai ka guji kalmar da ko salon da a nan batsa ne amma a wani wajen ba batsa ba ne. Akwai wasu ‘yan tsirarun maganganu wanda a wani wajen batsa ne, a wani wajen kuma ba batsa ba ne. Kowa ya san me ake nufi da batsa. Don Allah ya sa tunaninka ya kai haka ko aka faɗakar da kai a yanayi na karatu, to shi ma sai ka gyara. Sannan akwai kalmomi da suke harzuƙa zuciya wani lokacin. Misali kamar garin Jos, gari ne da ake cakuɗe tsakanin musulmai da arna a wani gefe na garin Jos, da wasu ma jihohi da garuruwa. To kamar misali na ɗauki wannan izinar daga garin Jos. Ban san ko a yanzu ba, amma a da yawanci idan rayuwa ta ƙare, ba mutum ya mutu ba kenan. To na lura yawancin 'yan Jos Sai dai su ce mutum ya rasu, amma in arne ne sai a ce ya mutu. Haka ne? To in kana so za ka yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama a gaban yan Jos, ko kuma kana tunanin magana za ta iya kai musu. Wataƙila wani a iya tarbiyyarsa da ya taso bai kamata a ce da musulmi ya mutu ba, sai dai a ce ya rasu. Kana kwafsawa ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ka faɗi kalmar da shi bai saba ba, ko bai nuna bai yi istifzazi ba dai zai ji ba daidai ba ne, ba haka ba ne. Da haka ya kamata a shawarar da malam ya bayar, in za ka gari ka ɗan yi nazari akan irin yanayin abin da wataƙila zai sa ka guji ire-iren waɗannan. Sai kuma wurare. Na ji wani malami yana tafsiri zai ba da misali na tazarar tafiya, tunda ba kowa ne san kilometers ba, ba kowa ne san miles ba. Sai ya ce kamar ya yi daga nan zuwa, misali ya ce daga nan ya kai zuwa Buzaye. Ɗan Sakkwato shi ya san Buzaye, wanda yake Kano ka ɓatar da shi ba zai taɓa ganewa. Wanda ma kai misali da Makka da Madina, tunda yawanci ana zuwa Makka da Madina. Ko kai misali da Kano saboda kowa yana da yan uwa a Kano. To Zaria zan ce. Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun ji daɗin wannan takarda. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata. Yanzu za mu shiga cikin takarda ta gaba wacce fasihin malaminmu Sheikh Malam Abubakar Muktar Yola, Allah ya ƙara masa lafiya, zai gabatar. Malam Abubakar Muktar Yola fasila bainal mutaqaddimin wal mutaakhirin, shaykhul mutaqaddimin, shaykhul mutaakhirin. Kuma mu a wata akwai wani urfi da muke da shi na almajirai, akwai malamai iyaye saboda taƙaddum ɗinsu a da'awa da shekarunsu da kuma iliminsu. Akwai kuma malamai matasa, duba da yanayin generation ɗin da suka shigo ciki, yawancinsu dattawa ne su ma ɗin yanzu. To malam, iyayenmu malamai suna ɗaukar su dattijo a cikin malamai, kuma da yawa daga cikin mu malamin mu ne, musamman mu ɗaliban Madina, musamman mu ɗaliban Bauchi. Sa'annan kuma ba dai na son taya malam da rayuwarsa, Allah ya ƙara masa tsawon rai ya kuma daidaita alƙalaminsa. Taken ƙasidar da zai ba mu a taƙaice shine wato haɓaka soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin zukatan masu sauraron tafsiri. Amfani da tafsiri wajen haɓaka soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin zukatan.